Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka, tashar Arewa. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo za su yi ƙoƙarin sanar da kai. Mun gode. A yau muna tafe da cikakken tarihin Ali Nuhu. Wane ne Ali Nuhu? Ali Nuhu jarumi ne wanda ya yi fice kuma ya taka rawa wajen cimma ɗaukakarsa. Jarumi Ali Nuhu ya yi fice a Najeriya da ma sauran ƙasashen ƙetare sakamakon fitowa da yake yi a dukkan ɓangarori guda biyu na masana'antar fina-finai da ke ƙasar, wato Nollywood da kuma Kannywood. Ali Nuhun dai jarumi ne, mai ba da umarni ne, mashiryin shiri ne, marubuci ne, kuma mai koyar da rawa ne. Jarumin ya fara shiri tun a shekarar 1999 har izuwa yanzu, inda jarumin ya fito a fina-finai sama da 200. An haife shi a jihar Maiduguri, Borno State da ke arewa maso gabashin Najeriya a shekarar 1974. Mahaifin Nuhu Faloma asalin ɗan garin Balanga ne da ke jihar Gombe State. Mahaifiyarsa Fatima Karderam Diyagama 'yar garin Bama ce da ke jihar Borno. Shi dai wannan jarumi Ali Nuhu ya girma a Kano, inda ya yi firamare da secondary school a cikin garin Kano. Daga nan ya samu damar shiga jami'a a garin Jos, inda ya karanci geography. Bayan ya gama ya tafi bautar ƙasa a garin Ibadan da ke jihar Oyo. Sannan jarumin ya halarci makarantar jami'a da ke kudancin California a America, inda ya yi karatu a ɓangaren shirya fim. Ali Nuhu dai ya samu ɗaukaka ta fanni daban-daban, inda ya fara harkar fim a shekarar 1999 da shirin na farko mai suna Abin Sirri Ne, amma jarumin ya samu karɓuwa da kuma sanuwa a wajen jama'a da shirin mai suna Sangaya. Kawo yanzu jarumin ya fito a fina-finai sama da 200 a dukkan masana'antun fina-finai da ke Najeriya. Kaɗan daga ciki su ne: Madubin Dubawa, Jarumin Maza, Last Flight to Abuja, Confuse Nawa da dai sauransu. Jarumin ya taka rawa a shiri mai dogon zango da ya yi fice a arewacin ƙasar, Izzar So, inda ya fito a matsayin Matawalle. Ali Nuhu ya yi waƙa tare da jarumai da dama a cikin Kannywood kamar su Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Lawan Ahmad, Baballe Hayatu, Abba El Mustapha, Jamila Umar, Hadiza Aliyu Gabon, Fatima Washa, Bilkisu Shema, Rahama Sadau, Maryam Yahaya da dai sauransu. A shekarar 2019 jarumin ya yi murnar cikarsa shekara 20 a masana'antar fim. A neman iliminsa na harkar fina-finai, jarumin ya je ƙasar Indiya domin ɗaukar horo a makarantar Asian School of Media Study da ke New Delhi a India. Sannan jarumin, wanda ake yi wa laƙabi da Sarki a masana'antar Kannywood, na ɗaya daga cikin jaruman da ke kawo ci gaba a masana'antar ta Kannywood. Ali Nuhu ya yi fina-finai kamar haka: Mujadala, Carbin Ƙwai, Jinin Jikina, Madubin Dubawa, Mansur, Matan Gida, Nasibi, Gida da Waje, Matar Aure, Toron Giwa, Ali Zaki, Adamsy, Wani Hannun, Wasila, Mai Farin Jini, Halwa, Andamali, Gidan Kitso, Gani Gaka, Hauwa Kulu, Zainab Abu, Fati da dai sauransu. Fina-finan da Ali Nuhu ya yi a Nollywood: Banana, Blood and Henna, Island Ghost, Confused, Dear Afai, Last Man Fight to Abuja, Ojokoro da dai sauransu. Ali Nuhun dai har ila yau ya yi series daban-daban kamar irin su Alaƙa, Izzar So, Burin Masoyi, Muƙabala da dai sauransu. Ali Nuhu ya yi haɗaka da mutane daban-daban. Sannan jarumin ya fito a fina-finai da dama tare da jaruman da ya yi haɗaka da su kamar haka: Ya yi haɗaka da Adam A. Zango, Nafisa Abdullahi, Mai Shinku.
Sadiq Sani Sadiq, Jamila Umar Nagudu, Baballe Hayatu, Rabi'u Rikadawa, Rahama Sadau, Fati Muhammad, Fati Baffa, Maryam Yahaya, Umar M. Sharif, Sharif Momo, Hadiza Muhammad, Lawan Ahmed, Ruƙayya Dawayya, Marigayi S. Nuhu, Marigayi Ibro da dai sauransu. Iyalan Ali Nuhu. Ali Nuhu yana da mata Maimuna Garba Abdulkadir da yara guda uku. Fatima Ahmad, jarumin ya fito da yaransa a cikin shiri mai suna Zuri'a. Daga nan ne bai ƙara saka yaran ‘yarsa Fatima ba, sai dai ɗan nan namiji Ahmad, wanda ya ci gaba da yin shirin Ciki Akwai, Almajiri da Ɗan Baiwa, Ahmad bin Ali da dai sauransu. Har ila yau dai wannan jarumi ya sami kyautar girmamawa a shekarar 2005, 2005 kenan, ya lashe kyautar karramawa ta jarumi da ya fi kowa, Best Actors. A shekarar 2007 ya lashe kyautar karramawa ta wanda ya fi kowa cin sabbin jarumai mafi tsawo. A shekarar 2008 ya lashe gasar jarumi da ya fi kowanne, Best Actor. A shekarar 2011 ya lashe kyautar karramawa ta jarumai da ya fi kowa, Best Actor. A shekarar 2012 ya lashe kyautar karramawa ta jarumi da ya fi kowa, Best Actor, daga Nollywood Award. A shekarar 2013 ya shiga jerin waɗanda suka cancanci kyautar karramawa ta jarumai mai tallafawa jarumi, Best Supporting Actors, daga Nine African Movie Academy Award. A shekarar 2013 ya lashe kyautar karramawa ta jarumai da ya fi kowa, Best Actor, daga Nigerian Entertainment Award. A shekarar 2013 ya lashe kyautar karramawa ta jarumai da ya fi kowa, Best Actor Hausa, daga Best Nollywood Award. A shekarar 2013 ya lashe kyautar karramawa ta fuskan Kannywood, Kannywood Face, daga City People Entertainment Award. A shekarar 2014 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa, Best Actor, daga Kannywood Award. A shekarar 2014 ya lashe kyautar karramawa ta fitaccen jarumi daga Leadership Award. A shekarar 2014 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa daga City People Entertainment Award. A shekarar 2014 ya lashe kyautar karramawa ta Dogaro Kannywood daga Arewa Music and Movie Award. A shekarar 2015 ya lashe kyautar karramawa ta jarumi da bai da tsara daga 19 African Film Award. A shekarar 2014 jarumin da ya fi kowa, Best Actor Hausa, daga Best Nollywood Award. A shekarar 2015 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa daga Kannywood Award. A shekarar 2015 ya lashe kyautar karramawa ta Alƙibla Kannywood daga Kannywood Award. A shekarar 2016 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa, Best Actor Award, daga Best Nollywood Award. A shekarar 2016 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa daga Arewa Music and Movie Award. A shekarar 2016 ya shiga jerin jaruman da suka cancanci jarumai da suka fi kowa daga Kannywood Award. A shekarar 2016 ya sake samun shiga cikin jerin waɗanda suka cancanci fuskar Kannywood daga City People Entertainment Award. A shekarar 2016 ya lashe kyautar karramawa nishaɗi daga Arewa Creative Industry Award. A shekarar 2017 jarumin ya yi nasarar lashe kyautar karramawa ta gwarzon jarumi daga Northern Nigerian Peace Award. A shekarar 2017 ya sake lashe kyautar karramawa ta fuskar Kannywood daga City Entertainment Award. Ya sake shiga jerin waɗanda suka cancanci kyautar karramawa ta gwarzon jarumi daga City Entertainment Award a shekarar 2017. A shekarar 2019 City People Entertainment Award ta karrama shi a matsayin gwarzon mai bada gwarzo kuma mai bada umarni. Don haka idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna alaman ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora muku za su sanar da kai. Mun gode. Kar kuma ku manta da alamar liking, sannan ku share zuwa group daban-daban, WhatsApp, Facebook da dai sauransu. Kar a manta a danna alamar nan ta liking domin Muna ɗorawa su sanar da ku. Mun gode daga tashar Arewa.